Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Haka nan kuma mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Hutubar mu taya bayani game da mu'jizojin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yake sunna ce ta Allah Maɗaukakin sarki, bai taɓa aiko wani manzo daga cikin manzanninsa ba face ya ƙarfafa shi da mu'jiza wanda za ta tabbatar cewa shi manzon Allah ne. Abinda ake nufi da mu'jiza, kowane manzo daga cikin manzannin Allah, Allah zai ƙarfafa shi da wata baiwa wanda ɗan adam ba zai iya aikata wannan abun ba, amma za a ga waɗannan al'amura suna bayyana a hannun manzo daga cikin manzannin Allah, wanda zai tabbatar wa mutane cewa wa'annan al'amura da ke faruwa daga Allah Maɗaukakin sarki ne. Ya bijiro su ne akan hannun ɗaya daga cikin annabawansa don ya tabbatar wa al'umma cewa wannan annabin Allah ne. To haka nan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi mu'jizoji waɗanda sun fi a ƙirga. Duk wanda yake buƙatar sanin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya girma manzo sallallahu alaihi wasallam, to lalle ne akwai buƙatar ya san mu'jizojin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafa Annabi sallallahu alaihi wasallam da su. Ko da bai san da yawa daga cikinsu ba, alal aƙalla ya san kaɗan daga cikinsu. Za mu taɓo kaɗan daga cikin waɗannan mu'jizojin, duba da cewa muna cikin watan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin manya-manyan mu'jizojin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafi da annabinsa, bawansa, daga masallaci mai alfarma, masallacin Makka, har zuwa Masjidul Aqsa, wato masallacin Baitul Muqaddas. Allah Maɗaukakin sarki shi ya yi hakan ne don ya nuna masa ayoyinsa shi Allah Maɗaukakin sarki. Lalle Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne, sa'an nan ko mai gani ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani yanki na dare daga Makka zuwa Madina. A wannan sa'ilin akan yi tafiya daga Makka zuwa Madina alal aƙalla tafiya ta tsawon wata guda. Haka nan kuma dawowa daga Makka zuwa Baitul Muqaddas tafiya ce ta wata guda, haka nan kuma dawowa ma tafiya ce ta wata guda. To amma sai ga ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan tafiyar gaba ɗaya cikin wata sa'a cikin sa'o'in dare, ya je har ya dawo. To banda nan kuma Allah Maɗaukakin sarki da ya kai shi Baitul Muqaddas ba ƙyale shi nan ba, sanda ya tafi sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har sama ta bakwai. Sa'an nan ya zarce sama ta bakwai, ya je ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala, sa'an nan kuma ya sauko ya dawo. Tafiya tsakanin kowace sama zuwa ɗan uwanta tafiya ne na shekaru 500. Idan ka bar duniyar nan za ka je sama ta ɗaya, idan kana iya tafiyan sai ka tafi tafiya ta shekara 500, haka nan kuma dawowa. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi waɗannan tafiye-tafiye gaba ɗayansu a cikin sa'a guda ɗaya a cikin dare, ya je har ya dawo, sallallahu alaihi wasallam. A cikin tafiye-tafiyensa da yi waɗannan ya ga abubuwa da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna masa ‘yan wuta a cikin wuta, Ya nuna masa irin nau'ukan azaban da ake gana wa waɗanda suka aikata da ayyukan saɓon Allah daban-daban. Mazinata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga irin azabar da ake musu. Masu shan giya, Annabi an nuna masa irin azabar da ake musu. Mata masu barin gashinsu a waje, Annabi ya nuna, Allah ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam irin azabar da ake musu, da sauran nau'uka daban-daban na masu sabon Allah. Allah ya tsare mu. Haka nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ‘yan aljanna a cikin aljanna da nau'uka na ni'ima daban-daban da Allah Maɗaukakin sarki ya ware wa waɗanda suke ‘yan aljanna gwargwadon ayyukansu da gwargwadon ɗa'arsu. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan tafiyar tasa ya yi magana da Allah Maɗaukakin sarki kai tsaye. Hakanan kuma ya haɗu da annabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko gaba ɗaya, ya jagorance su aka yi sallah, suka yi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zanta da su kuma. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da mala'ikar mutuwa. A yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, ya ba mushrikai labari, ko ya ba mutanen Makka gaba ɗaya labarin abinda wato tafiyan da ya yi a cikin wannan daren. Suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana a wani hadisi, ya ce bayan na dawo Ƙuraishawa sun ƙaryata ni, suka ce to bari su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi na ƙurewa don su kada Annabi sallallahu alaihi wasallam, su nuna wa duniya cewa Annabi maƙaryaci ne, alhalin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin haka. Suka fara tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da labarin Baitul Muqaddas. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ɗauko ɗakin Ka'aba, Baitul Muqaddas gaba ɗaya, ya aza gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai yake gani, sauran mushrikai ba sa gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana tsaye a Hijir Ismail, sai Allah ya kawo masa ɗakin Baitul Muqaddas. Duk abin da suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai ya ba su amsa daidai da abin da suka sani, har ya ƙara musu ma da abin da ba su sani ba. Idan kuka tsaya abu kaza, akwai abubuwa kaza da kaza. Idan kuka koma ta ɓangaren kaza, akwai kaza da kaza da kaza. Idan kuka koma ɓangaren kaza, akwai kaza da kaza da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta jero musu har ya ƙure su, sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wa'annan labaran, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, ya ce akwai wa'ansu mutanen Makka da suka fita za su Baitul Muqaddas, akwai waɗansu kuma sun baro Baitul Muqaddas suna dawowa. Annabi shi duk na tadda su akan hanya, na wuce su, na je kuma na dawo. Suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene labarin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to su wane dai na tadda su a kaza, suna tsaye suna neman raƙumar su wanda ta ɓace musu. Su wane kaza kuma na tadda su a kaza, raƙumar su jar raƙuma ta karya, suna tsaye akan wannan raƙumar. Haka nan kuma suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce musu to su wane kaza na tadda su a kaza, idan dai ba wani abu ya tsare su ba, zuwa rana kaza za su iya kwana a kaza, rana kaza za su kwana a kaza, isowansu Makka zai kasance rana ta kaza. Haka nan kuma al'amari ya kasance. Suka dawo aka tambaye su, suka ba da labari kutankushin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, cewa raƙumarsu ta ɓace, wa'annan kuma raƙumarsu ta karye. Haka nan mushrikan Makka sun nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo musu wata mu'jiza ta gagara badau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah, Allah Maɗaukakin sarki, wata ta tsage biyu, har suna ganin wani dutse a tsakankanin wata, wa'annan tsago guda biyu na wata.
Allah maɗaukakin sarki yake ba mu labarin wannan mu'jizar a cikin Alƙur'ani, yake cewa tashin alƙiyama ya yi kusa ta yadda wata ta tsage. A sai dama hakan yana daga cikin alamomi na tashin alƙiyama. Daga cikin mu'jizojin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi Ibn Umar ya rawaito mana hadisi, yake cewa mun kasance tare da manzo sallallahu alaihi wasallam a wata tafiya. Sai ga wani balarabin ƙauye yana tahowa. A lokacin da ya zo kusa da inda muke, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ina ka nufa ya kai ne kaza? Sai wannan balarabin ya ce, zan koma wurin iyalaina. Annabi ce, to kana buƙatar ka zo wurin alkhairi? Wannan balarabin ya ce, menene wannan alkhairin? Annabi ya ce masa, ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sa'an nan kuwa ka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne. Sai wannan balarabin ya ce, akwai wani mai shaida wanda zai tabbatar da abin da ka faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, eh. Sai ya nuna masa wata bishiya a can gefe, ya ce wannan bishiyar tana da shaida akan abin da na faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira wannan bishiyar. Daga can gefe wannan bishiyar ta taso tana tsaga ƙasa, tana tahowa har ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wannan bishiyar tsakaninta da Allah har sau uku. Wannan bishiyar tana maimaita cewa haka nan abun yake kaman yadda Annabi ya faɗa, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Bayan wannan bishiyar ta gama shaida, ta ba da shaida har sau uku, sai ta tsaga ƙasa kuma ta koma inda take. Wannan balarabin ƙauye a take imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce masa, to bari na koma zuwa ga mutane na, zan je na musu wa'azi, na gaya musu, idan sun yadda da ni za ka gana taho maka da su gaba ɗaya, idan ko ba su yadda da ni ba, ba su bi ni ba, to ni dai zan dawo na kasance a tare da kai manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin mu'jizojin da Allah maɗaukakin sarki ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar yaƙin Khaibar, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa suka shirya masa ta'addanci bayan sun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsananin son naman akuya, kuma a inda ya fi so a cikin naman akuya shine wato wurin shinya. Sai suka sa wannan namar akuya, suka ɗauko akuya suka soya ta, suka sa guba a ciki, suka yawaita guba a shinyoyin wannan akuyar. Sai aka aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ɗauko shinya ya sa a baki, yana sawa sai shinya ta yi magana, ta ce, ni fa an sa guba, kada ka haɗiye. Yana daga cikin mu'jizojin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dabbobi sukan kai ƙaran mamallakansu a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wata raƙuma ta kai ƙaran wato mamallakinta wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kira ya ce, wane ne ma abocin wannan raƙumar? Sai ga wani matashi daga cikin sahabban Madina ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce, raƙuma ta ce. Annabi ce, ya kai bawan Allah, ba za ka ji tsoron Allah akan waɗannan dabbobin da Allah maɗaukakin sarki ya mallaka maka su ba? Ga wannan raƙumarka ta kawo ƙaran kashewa, kana barinta da yunwa, sa'an nan kuma kana wahal da ita da ayyuka masu wahala. Sallallahu alaihi wasallam. Wato saboda adalcinsa, dabbobi ma sukan kai ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya ji kuma abin da suka faɗa don ya hukunta musu haƙoƙinsu akan mamallakansu. Wannan ke nuna mana cewa ase ko da dabba ce Allah Maɗaukakin Sarki ya mallaka maka, wajibi ne ka kula da haƙƙinta. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu labarin wata mu'jiza a cikin Alƙur'ani. Allah yake cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku gode wa Allah Maɗaukakin Sarki a yayin da waɗansu mutane suka himmatu da su cutar da ku ta hanyar su kashe annabinku, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kame hannayensu. Wannan wato Yahudawan Bani Nudair ne. Su kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wurin su da zimmar sulhun da ke tsakanin, wato amanan da ke tsakaninsa da su. An samu wani daga cikin musulmai ya kashe musu, ya kashe wani mutum wanda yake akwai amana a tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi je yana neman agaji daga waɗannan Yahudawan, tunda akwai amana a tsakaninsu. Suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yayi kyau, ka zauna nan, bari mu zo. A sai wannan lokacin sun je sun shirya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta'addanci, matasan su ƴan iska za su zo su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana cikin haka mala'ika Jibril ya zo ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fita da shi daga cikin wannan yanki gaba ɗaya. To Allah Maɗaukakin Sarki she muminai, mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana, ya tsiratar da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga hannun Yahudawa. Wannan ke gwada mana cewa su Yahudawa ba abin da zai tare musu gabansu bisa ga aikata abin da suke buƙatar aikatawa. Tunda ko annabin Allah ne, suna da niyyar su yi ta'addanci a kansa in dai zai tsaya a gabansu ya hana su buƙatocinsu na son ransu. Haka nan mutumin da ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya raunata shi har jini ya fita a fuskansa ranar yaƙin Uhud, Allah Maɗaukakin Sarki daga ƙarshe ya sa bunsuru ya zo ya buge wannan mutumin har ya kashe shi. Yana daga cikin mu'jizojin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu labarin alamomin tashin alƙiyama. Hakanan ya gaya mana al'amuran da za su rinƙa faruwa a ƙarshen duniya. Daga ciki za a samu shugabanni waɗanda za su ƙawata wa mutane ayyuka na saɓon Allah zalla, abubuwa waɗanda suke marasa kyawu, waɗannan shugabannin za su rinƙa gina mutane akan aikata waɗannan al'amura. Abubuwa waɗanda suke kyawawa kuma su hana mutane aikata su. Daga cikin alamomin tashi alƙiyama akwai tsawaita gine-gine, wanda kowa ya samu hali ƙoƙari zai iya gina gida wanda tsawon ta ya fi tsawon gidan ɗan uwansa. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ƙarshen duniya za a samu mutane waɗanda za su rinƙa sallah kuma ba su da khushu'i a cikin sallolinsu, bi ma'ana ba su da natsuwa ta sallah. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari game da ɗaukewan ilimi a ƙarshen zamani. Wato jahilci zai bayyana a cikin al'ummar musulmai ta hanyar duk wani malamin da ya rasu ba za a samu wanda zai gaji iliminsa ba. To shi yasa wato mu'jizoji na Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan muka ce za mu rinƙa lissafa su, za mu zauna a nan shekara da shekaru ba za mu iya kammala mu'jizoji na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma dai kaɗan inda muka karanta yana daga cikin abubuwan da ke nuna mana wato darajan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma manzancinsa. Suna tabbatar mana cewa kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa shi da wa'annan mu'jizojin don ya zama duk wanda yake buƙatar imani idan ya ga wa'annan mu'jizojin ya san daga Allah Maɗaukakin Sarki. Babu wanda zai ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda zai ƙi imani Babu wanda zai ƙi rungumar addinin musulunci sai wanda Allah Maɗaukakin sarki bai arzuta shi da rabon samun aljanna ba. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da mu abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.